Muna ta'aziyya da ɗaya daga cikin sarakai, Sarkin Gobir, da aka kashe. Kuma wannan shine ɓarnar waɗannan al'amuran. Kuma wannan 'yan bandit ɗin ai sun ɗauko hanyar da za a yi maganin su. Kafin Sarkin Gobir da aka kashe, dubu nawa talakawa da aka kashe? Kun ga an yi wannan dajjar da ake yi yanzu. To su ba mutane ba ne? Ba su da rai? Ina dubban mutanen da aka kashe ko ake kashewa? A jiya ma an kashe wasu a yankin Gobir ɗin. To amma madalla da kuka fara taɓa sarakai, ku ci gaba da taɓa su, ku ci gaba da kashe su, ku ci gaba da kashe 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar sanatoci, ku ci gaba da kashe malamai na musulunci manya, ku ci gaba da kashe wannan. In kuka yi wannan, to shine mafitanmu. Mun san gwamnati za ta tsaya ta yi maganin ku. Naka dan Allah ku ci gaba da kashe mu, ku daina kashe talakawa. In kuka ta kashe talakawa, ba za a mana maganin ku. Rinka duba manya-manya ku rinka kashewa. Yanzu sarki wanne da wanne za ku kashe? Yanzu wane gwamna za ku kashe? Yanzu wane ɗan majalisar jiha za ku kashe? Yanzu wane ɗan majalisar tarayya za ku kashe? Yanzu wane sanata za ku kashe? Yanzu wane malami za ku kashe? Wane mai kuɗi za ku kashe? Waɗannan manyan muke so ku fara kisa, sai mu ga yadda za a yi a ƙasar. Mun tabbatar in kuka fara kashe su, to za a yi maganin ku. Don girman Allah ku fara kisa su, domin so muke mu a tsayar da ku. Wannan shine babban abin da muke so. Don mutum ɗaya, biyu, uku, 10, za mu iya ba da mutum 100 ƙwarara don sauran al'umma su zauna lafiya. Ƙwarara, ba wai gama gari ba mai sai da yalo ba, irin wannan ba, mai noma, ƙwarara 100 wanda ƙasar za ta jijjiga, su muke so a kashe a bayar. Ku ga za a ci gaba? Wallahi sai an fatattake su. Madan ka kashe wani sakare akan a noma mai kai, shi ma bai da ko sisi, watakila lahiran ma da ka kai shi tafi kyau a wajen shi. Kana fama da talaucin nan, mutum ya miƙa ka lahira, ya miƙa ka aljanna, ai alhamdulillah. Me kake nema a duniyar? Da haka ku zo da Allah duk kun gaggauta miƙa mu aljanna. Ba ma jin tsoron mutuwa, domin mun san sai lokaci yayi. Duk bala'in ka baka kashe mu, sai lokaci yayi. In ka kashe mu, ta goma shi Allah ya mana, ba haɗari muka yi ba, akan gadonmu muka mutu ba. Allah ya ma ta gomashin alkhairin duniya da lahira, ya aiko wani ya kashe. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li walihi sultanan fala yusrif fil qatl. Mu so muke a zo a kashe mu. Amma ka mutu kawai mutuwan mata akan gado, ka je a ta tambaye ka mi kai a duniyar nan, wa zai haye? Ba wanda zai haye. Man nuqishal hisabu uzib, haka manzo Allah sallallahu, duk wanda aka yi dalla dalla a cikin, wallahi sai an bashi kashi a lahira. A wannan kwamacelar ta rayuwa haka ku kuke ganin kisa wani abu ne. Mu kisa girma ne, daraja ce, shahada ce, ɗaukaka ce. Daman mun zo duniya ne don mu samu aljanna, ka gaggauta mana ita. Haka alhamdulillahi. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah ka kawo mana ɗauki a Najeriya.